Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 a zauren majalisa. Har ila yau shugaban ƙasa ya nemi da majalisa ta amince masa domin ya ciyo bashi na naira dala biliyan 8.69. Gwamnan jihar Adamawa zai ba da tallafin naira 10,000 ga masu bautar ƙasa a faɗin jihar. Kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP ya shigar, ta tabbatar da nasarar jam'iyyar APC. Kanun labaran kenan ku kalla, sai ku biyo domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafi da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 15 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Tahir Muhammad, ga cikakkun labaran. Shugaba Bola Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2024 kuma ya sanya farashin mai kan dala 700 da 7.96 kan naira.
Ɗan tsaya da Allah. Na ji dama kamar kokin ɗan wannan ko sake.
A cikin labaran za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 a zauren majalisa. Shugaban ƙasan har ila yau ya nemi da majalisa ta amince masa domin ya ciyo bashi na naira dala biliyan 8.69. Gwamnan jihar Adamawa zai ba da tallafin naira 10,000 ga masu bautar ƙasa a faɗin jihar. Kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP ya shigar, inda ta tabbatar da nasarar jam'iyyar APC. Kanun labaran kenan ku kalla, sai kuma ku gyara zama domin kallon cikakkunsu da ma wasu labaran. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna 15 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Shugaba Bola Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2024 kuma ya sanya farashin mai kan dala 77.96 kan wanda ya daidai da naira 750 duk dala ɗaya. Shugaban ƙasar ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2024 ne na naira tiriliyan 27.5 a gaban taron haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin ƙasar a Abuja a yau Laraba. Bayan da suka yi nazari sosai kan abubuwan da ke faruwa a kasuwannin mai na duniya da kuma yanayin cikin gida, sun amince da tsarin farashin mai na masu ra'ayin riƙau na dalar Amurka 700 da wato dalar Amurka 77.66 a kowace ganga da kuma yawan man da ake haƙowa a kullum na ganga miliyan 1.78 a kowace rana. Sun kuma amince da farashin naira 750 kan kowace dalar Amurka a shekarar 2024. Ya ƙara da cewa a kan hakan ana shirin kashe jimillar naira tiriliyan 27.5 ga gwamnatin tarayya a shekarar 2024, wanda ba a sake biyan bashin naira tiriliyan 9.92 ba, yayin da ake hasashen biyan bashin zai kai naira tiriliyan 8.25 da kuma bashin da ya kai naira tiriliyan 8.7. Shugaban ya ce Najeriya ta tsaya tsayin daka wajen biyan wato basussukan da ake binta da kuma hasashen biyan basussukan da zai kai kashi 45 cikin 100 na kuɗaɗen shiga da ake sa rai. Ana hasashen giɓin kasafin kuɗin zai kai naira tiriliyan 9.18 a shekarar 2024, kuma kashi 3.88 na GDP. Wannan ya yi ƙasa da giɓin Naira tiriliyan 13.78 da aka samu a shekarar 2023, wanda ke wakiltar kashi 6.11 na GDP. A nan ma dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba ma'aikatar harkokin cikin gida umarnin tabbatar da tsaron iyakokin ƙasar, a cewar ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo. Tunji Ojo ya bayyana haka ne a yammacin ranar Talata 28 ga watan Nuwamba a yayin wata hira da gidan talabijin na Channels TV a shirinsu na Politics. Rahotanni sun bayyana cewa Tinubu ya buƙaci ma'aikatar da ta samar da ingantattun hanyoyin magance matsalolin rashin tsaro a Najeriya. Ministan ya ce ƙasa na samun kwanciyar hankali ne idan kan iyakar da tsaro, ya kamata su fahimci hakan yanzu, sannan ba gudu ba ja da baya akan hakan. Shugaban ƙasa ya tsaya akan hakan, ya kuma ba da umarnin a matsayinsa na ma'aikatar cikin gida da su tsare waɗannan iyakokin. Kwamitin Asusun Gwamnati na Majalisar Wakilai ya nemi Ma'aikatar Albarkatun Ruwa da ta kashe Naira biliyan 4 wajen ɗaukar ma'aikata 100 na tsawon watanni 3. An ware kuɗin ne domin wani aiki da aka fi sani da Youth Engagement for Sanitation YES a faɗin ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan. Bamidele Salam, shugaban kwamitin, ya bayar da umarnin yayin da yake binciken ma'aikatu da shugabannin ma'aikatu da hukumomi na gwamnatin kan zargin karkatar da kuɗaɗen shiga tsakanin na corona daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2022. Ya kuma buƙaci ma'aikatar da ta tace ta rijiyoyin burtsatse a kan kuɗi tsakanin Naira miliyan 25 zuwa Naira miliyan 12.5 a kan kowane ɓangare. Ta bayyana hakan a matsayin abin da ba za a amince da shi ba. Sakatariyar dindindin na ma'aikatar, Mrs. Didi Walson Jack, ta shaidawa kwamitin cewa rijiyoyin burtsatsen an yi su ne a wasu wurare a faɗin jihohin tarayya da kuma babban birnin tarayya Abuja. 'Yan kwamitin sun kuma nemi sanin tsarin ɗaukar ma'aikatan da cikakken jerin sunayen matasan da abin ya shafa da lambobin asusunsu da jadawalin kuɗaɗen da za a aika zuwa bankunansu. Shugaba Bola Tinubu ya nemi Majalisar Dattawa kan ta amince masa ya sake karɓo bashin dala biliyan 8.69. Har ila yau Tinubu a cikin tsarin karɓar bashin gwamnatin tarayya daga shekarar 2022 zuwa shekarar 2024 zai karɓi Euro miliyan 100. Shugaba Bola Tinubu ya nemi amincewar Majalisar Dattawa kan sake karɓo bashin da dala 8.69. Har ila yau Tinubu a cikin tsarin karɓar bashin gwamnatin tarayya daga shekarar 2022 zuwa shekarar 2024 zai karɓi bashin Euro miliyan 100. Tinubu ya ce Bankin Duniya da Bankin Raya Afirka za su tallafa wa bashin da Naira biliyan 2.5. Shugaban ya ce wannan bashin da za a karɓo an yi duba ne ganin yadda zai taimaka wa tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasar baki ɗaya. Tinubu ya ƙara da cewa wannan karɓar bashin ya zama dole ganin yadda ɓangarori da dama na ƙasar ke cikin mawuyacin hali. Ya buƙaci majalisa da ta yi gaggawar amincewa da ciyo bashin don baiwa gwamnatin damar yi wa al'umma abin da ya dace. Masu kallon mu, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com. Ko kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayinku akan lambar wayar mu 08096399266. Bara mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya sanar da ba da tallafin 10,000 ga kowace matashi mai yin bautar ƙasa duk wata a jihar. Gwamnan ya sanar da haka ne a ranar Talata a sansanin matasa masu yi wa ƙasa hidima da ke Damare a ƙaramar hukumar Girei lokacin bikin rantsar da matasan rukunin C na shekarar 2023.
Su 1,340 da aka tura jihar. Ya kuma ce hakan ita ce manufar gwamnatinsa na yin alfarma da kyautatawa mutane da nufin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ga matasa. Haka kuma gwamnan ya ba da tallafin man girkin jarka 10, buhun shinkafa 50, shanu 10 ga matasan. Gwamna Fintiri ya kuma taya matasan murnar kammala karatun da suka yi a makarantu daban-daban, wanda ya bayyana cewa zai taimaka musu wajen samun abin dogaro da kai. Da yake magana a bikin, mai sa ido a hukumar NYSC a jihar, Jingi Danis, ya bayyana zaman lafiya da cewa ya inganta a jihar. Ya ce mafiya yawan matasan hukumar za ta tura su zuwa ƙananan hukumomin jihar domin yi wa ƙasa hidima. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun kashe manoma biyu a gonakinsu a yankin Yungu a jihar Taraba. Kamar yadda Channels TV ta rawaito, lamarin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Talata a kudancin jiha da ke shiyar arewa maso gabas. Tsohon ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ussa Majalisar Dokokin Taraba, Habila Timothy, ya bayyana cewa maneman sun fito ne daga ƙauyen Fambo. Ya shaidawa gidan talabijin na Channels cewa manoman sun je gonarsu da ke Kombai, garin da ya haɗa iyaka da ƙaramar hukumar da kuma yankin Yungu. A nasa ɓangaren, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Taraba, Abdullahi Usman, ya ce har yanzu rahoton bai kai ga ofishin 'yan sanda ba. Ya kuma ƙara ba da tabbacin cewa hukumar ta ɗauki matakai kuma an yi nisa a ƙoƙarin kakkaɓe 'yan bindiga daga gaba ɗaya daga wato cikin jihar. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da Sani Yahaya na jam'iyyar NNPP ya shigar da ke ƙalubalantar zaɓen ɗan takarar jam'iyyar PDP Kefas Agbu a matsayin gwamnan jihar Taraba. Yahaya da jam'iyyarsa sun ƙalubalanci sakamakon zaɓen gwamnan da ake gudanarwa a ranar 18 ga watan Maris bisa dalilin rashin bin dokar zaɓe, inda suka bayyana cewa Agbu bai samu rinjayen ƙuri'ar da aka kaɗa ba. A hukuncin da bai ɗaya da ta yanke, kotun ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar NNPP ta shigar kan rashin cancanta, kamar yadda kotun zaɓe ta yi a ranar 30 ga watan Satumba. Jagoran kotun, mai shari'a Peter Apen, yayin yanke hukuncin ya yi nuni da cewa da masu ɗaukar ƙarar sun kasa kawo ƙwararrun hujjoji kan ƙarar da suka yi. Gwamna Agbu ya samu ƙuri'u 257,926, inda Yahaya ya samu ƙuri'u 202,277 a zaɓen gwamnan da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. Masu shigar da ƙara sun shigar da ƙarar ne domin nuna rashin amincewarsu da nasarar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta Kefas Agbu suka samu kan rashin bin ƙa'idojin dokar zaɓe ta shekarar 2022. Sun kafa dalilin yin arangizon ƙuri'u, lalata takardu sakamakon zaɓe da kuma tashe-tashen hankula a wasu rumfunan zaɓe. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanta Amiyatar Mamar Suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.